Da za ta samu ɗan adam. Za ka duk lokacin da nau'in jarrabawa da za ta same ka tana da girma sosai, to kwatankwacin nau'in irin abin da zai same ka na lada mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. Abun nufi, idan Allah ya jarrabi bawansa da wata jarrabawa, to a sababin wannan jarrabawa nau'in sakamakon da Allah subhanahu wataala zai masa, idan jarrabawar karama ce, da nau'in ladan da zai samu a cikin al'amarin kaɗan ne. Idan nau'in jarrabawar ta tsananta, ta muna daga bawa, to nau'in sakamakon da zai samu a wajen Ubangiji subhanahu wataala sakamako ne mai girma. Abubuwa na bala'i suna samun mutane da abubuwa na jarrabawa da ba su ake yi ba, amma idan mutane suka yi haƙuri da su, a cikinsu akwai ladaddaki da suke haifarwa masu su. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa inna Allah ta'ala, kuma lalle Allah madaukakin sarki, idza habba qauman ibtalahum, idan yana son mutane to sai musu jarabawa. Idan Allah ya soka, to sai ya jarrabe ka ta wata jarrabawa da za ta same ka a rayuwa. Shi yasa saboda soyayyar Allah da annabawa da manzanni, sai suka fi kowa gamuwa da nau'in jarrabawa a cikin mutane, babu wanda yake su. Duk nau'in jarrabawa abin da ake fama da shi a rayuwa, abin da annabawa suke fama da shi ya fi na kowa muni, ya fi na kowa tsanani, saboda Allah yana son su. Domin idan Allah yana son bawansa, to sai ya jarrabe shi da jarrabawa wanda za su same shi, su tsananta a gare shi, domin ya zama dalili na kankare masa zunubansa, ya zama dalili na tanadar masa da ladaddaki, ya zama dalili na gafarta masa laifuka da sauransu. Don haka shi yasa annabawan Allah suka fi gamuwa da jarrabawa mai tsanani gaske, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanda suka fi tsananin bala'i su ne annabawa, sannan sai kuma waɗanda suke kwatankwacin su, waɗanda kenan ba su kai su ba. Za ka zo wani hadisi ma yana cewa idan ya kasance a cikin imanin mutum akwai ƙarfi, to sai nau'in jarrabawansa kuma ta ƙara tsanani. Wa in kana fi imanihi salaba zida fi musibatihi. Idan ya kasance a cikin imaninsa akwai ƙwari, gangariya mai ƙarfi, to sai nau'in jarrabawan da za ta same shi sai ta ƙara tsanani. Shi yasa watakila sai kafuri ya dinga yin al'amura yana sha, bai samu wani nau'in jarrabawa ba ko ƙwaya ɗaya cikin abin da yake, kuma yana cikin aiki na sabon Allah, ba don wani abu, saboda Allah ba son wannan bawan yake ba. Zaka mutanen da ke faɗawa cikin abubuwa na jarrabawa, da yawa yawan su soyayyar Allah subhanahu wata'ala gare su yake jarraba su da waɗannan jarrabawan ta same su domin ya ba su lada. Amma sharaɗin shine idan mutum ya haƙuri. Idan mutum ya haƙuri, ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, ya yi fatan samun ladan da irin jarrabawa da ta same shi, to sai Allah ɗin ya ba shi ladan. Idan mutum ya gajan haƙuri, ya ta soki burutsu, ya ta surutayya, ya ta iface iface, ya dinga koke-koke, to sai zama ga jarraba ta same shi, amma kuma ba shi da wani lada a wajen Allah subhanahu wataala saboda kokawa da yake. Shi yasa idan abun ya samu mutum, ya daure, ya juriya, sannan ya haƙuri, ya yi fatan lada a cikin nau'in jarrabawa da ta same shi, wannan shi zai haifar da ya samu sakamako kyakkyawa a wajen Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce lalle ne Allah madaukakin sarki idan ya so mutane sai ya musu jarrabawa, sai ce famar radiya falahu rida. Duk wanda ya yadda da abin da Allah ya yi, to yaddar Allah ta tabbata akan wannan bawa. Wa man sakhita falahu sukhtu. Duk wanda kuma yayi fushi, ya nuna bakin ciki dangane da jarrabawa da ta same shi, to fushi na Allah ta tabbata akan wannan bawa. Domin me? Saboda bai karɓi jarabawa da Allah subhanahu wataala a yi masa ba. Shi yasa yana ɗaya daga cikin rukunin imani. Abu na shida, an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Ya zama kai imani da kaddarar da Allah subhanahu wataala ya yi maka na alheri da kuma nau'in jarabawa da za ta same ka wanda wato sharri Allah subhanahu wataala kaddara ya faru.
Hadisi na gaba, hadisin Anas radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce kana ibn li Abi Talha, wani ɗana Abu Talha ya kasance, radiyallahu anhu, Allah da shi, Abu Talha din wanda shi ma sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayashtaki, ma'ana bashi da lafiya, yana fama da jinya. Wa kharaja Abu Talha, sai Abu Talha baban yaron ya fita, ma'ana wani sha'aninsa. Wa qubida as-sabiyya, shikenan Allah ya karɓi rayuwar wannan yaron nasan a bayan fitansa, baya gida. Walamma raja Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya dawo, kala, sai ya faɗi ma iyalinsa, ma fa'ala ibni, yaya ɗana yake ciki, me ya faru da shi? Qalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ita ce matan Abu Talha, daka sai ta ce da shi, wahiya Ummu Sabiya, ita ce uwar wannan yaron. Sai ta ce wa baban yaron, sai ta ce masa huwa askanu ma kana. Yana tambaya yaya halin mara lafiya, yaya yaro na ya kare? Sai ta ce ai ya fi nutsuwa a yanzu fiye da yanda ya kasance da, a yanzu ya fi nutsuwa. Amma shi mijinta bai gane abin da take nufi ba. Wa qarrabat ilayhi al-asha, sai ta gabato masa da abincin dare. Abincin dare shi da ake kira da suna al'asha da Larabci. Da abincin safe ne ana ce masa al-fatur. Abincin rana fa ana ce masa ne al-ghada. Kamar yadda yake a Turanci ma, nau'in abincin safe sunansa daban ko na rana ma sunansa daban, na dare ma sunansa daban. Amma a Hausa duka abinci ne, abincin safe ko za a ce karyawa, karyawa na safe ko na rana fa da Hausa ne ake cewa? Yana da wani suna sananne? Abincin rana ko na dare fa yana da wani suna sananne? Ba mamaki kila wajen Hausawa yana da suna, amma dai ba mu sani ba. Mun san akwai karyawa, abincin rana, abincin dare. Amma a Larabci aka ce alfatur shine abincin kari wanda ake karyawa da safe, sannan alghada abincin rana, sai kuma na dare wanda yake shine al'asha. Don haka sai ta gabato masa da abincinsa na dare shi Abu Talha. Fata'asha, ya ci abinci, summa asaba minha, sannan ya sadu da matarsa. Walamma faraga, bayan ya gama, qalat, sai ta ce da shi waru sabiya, sai ku je ku binne yaron. Kun fahimta ko? Bayan ya gama cin abinci sai ta ce da shi to sai ku binne yaron. Mana kenan lokacin da take ce masa a yanzu ya fi nutsuwa fiye da yadda ya kasance, ita abin da take ƙoƙari ta gaya masa shine bayi da rai. Amma shi sai ya fahimci cewa kila ya ƙara samun lafiya fiye da yadda yake a baya. Bayan ya gama ya ci abinci, har ma ta ba shi dama ya sadu da ita domin ta kwantar masa da hankali, sannan sai ta bijiro masa da matsalar da ke tare da ita ko ke tare da shi dangane da abin da ya shafi wato mutuwan yaronsa. Walamma asbaha Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya waye gari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai zo wa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fa akhbarahu, sai ya bashi labari. Fa kala, sai manzo Allah ya ce arrastumul layla, shin kun yi saduwa cikin daren? Qala na'am, ya ce eh. Kala, manzo Allah ya ce Allahumma barik lahuma, Allah ka yi musu albarka gare su. Ma'ana cikin wannan abin da aka yi na saduwa, idan ya zama an samu ciki, to Allah ka sa albarka cikin abin da wato cikin a wannan cikin da aka ɗauka. Wa waladat fulanan, da haka Allah ya karɓi addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta haifi wani yaro. Fakara li Abu Talha, sai Abu Talha, wa waladat gulama, ta haifi wani yaro. Fakara li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce min ihmilhu, in ji Anas kenan. Abu Talha sai wa Anas din magana cewa ka ɗauke shi.
Hatta ta'tiya bihi nabiyya sallallahu alaihi wasallama, har ka kai shi wajen Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Wa basmahu wa ba'atha ma'ahu bi tamaratin, sai ya aika shi tare da wasu dibinai ɗan kaɗan. Faqala, sai ya ce, a ma'ahu shay, tare da shi da ka zo da shi ɗan akwai wani abu? Qala na'am tamaratun, ya ce akwai wasu ƴan dibinai, in ji shi Anas kenan yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khazaha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirbi waɗannan dibinan, wa madaghaha, ya tattauna ta, summa akhadhaha fi min fihi, sannan ya ciro shi daga bakinsa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tattauna abun sai ya ciro daga bakinsa, wa ja'alaha fi fi sabi, sai ya sa shi a bakin yaron, summa hannakahu wa sammahu Abdullahi. Sannan sai ya ta jujjuya dibinon a cikin bakinsa, sannan ya sa masa suna Abdullahi. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito a wannan hadisi. Mahallu shahid na hadisin da babin da muke magana akai, babu sabab, shine wannan mata da wannan abu ya same ta tayi dauriya a irin yadda sha'anin mata yake. Mazan ma sukan gagara jurewa rashi idan ya faru sau da yawa, ballantana kuma mata su suka fi kowa tsanani a wannan babi, ko kuma rashin mai gajin haƙuri a wannan babi. Amma duk da haka wannan mata ta yi ƙoƙari, ita Ummu Sulaim ta daure, ta cije, mijinta bai ma gane ta tare da ita cewa akwai wani abun da ya faru da ita na abun bakin ciki ba, saboda ta yi haƙuri. Sannan kuma domin ta ɓadda abin da ke faruwa, ta gabatar da abinci wa mijinta, ta gabatar da kanta wa mijinta. Duk bayan wannan ya wakana, sannan daga baya take gaya masa cewa ga abin da ya faru. So wannan ba ƙaramin wato ƙoƙari ba ne, ko ba ƙaramin juriya ba ne da haƙuri ba ne, wanda kuma shi da abin da ya kamata a ce mutane za su kasance a kayi a lokacin da zarabobi da musibai suke samun mutane, su iya haƙuri, su iya dauriya, su mai da abun ma ya zama ba komai ba. Wannan shi ne abin da ya kamata ma musulmi ya kasance dangane da wani zarabawa idan ya same shi a rayuwa. Wa fi riwayatil Bukhari, wa fi riwayatil Bukhari, a cikin wani riwaya wanda Imam Bukhari ya kaɗaita da shi, qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna ya ce, wa kana rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce, ra'aytu tis'ata auladin kulluhum qad qara'u al-Qur'an. Naga ‘ya'ya tara waɗanda suka fito a ƙarƙashin wannan ɗan da Annabi ya yi albarka a kansa, ma'ana ɗan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya masa suna Abdullahi, wanda ya tona dibino ya sa a bakin wannan ya jagula a cikin bakinsa. Uyayna ya ce na ga ya yi zurriya ‘ya'ya tara, dukansu kuwa ma da cin Alƙur'ani ne mai girma. Me dalili? Addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a kansa shi wannan ɗan nasu. Yani abun nufi min auladi Abdullahi al-Mawlud, daga 'ya'yan wannan Abdullahi da aka haifa a gidan Abu Talha. A wata ruwaya ta Imam Muslim kuma cewa yayi mata ibnun li Abi Talhata min Ummu Sulaim. Wani dan Abu Talha ya rasu daga cikin 'ya'yan da Ummu Sulaim ta haifa. Faqalat li ahliha, sai ta ce wa mutanenta, la tuhaddithu Aba Talhata bibnihi hatta akuna ana uhaddithuhu. A cikin ku kar wani ya kuskura ya bawa Abu Talha labarin rasuwan ɗansa, ku bari ni ne nake so in kasance farkon wanda zai fara bashi wannan labari. Zaka da wani ya gaya masa. Wannan yasa kake gani wani lokaci da aka yi mutuwa sai gana ƙoƙarin cewa kada a faɗa masa. Duka abin da ake tunani shine kar hankali ya tashi. Amma idan aka samu wanda ya san ya kamata da wanda zai iya nitsar da mutane cikin nutsuwa da tsanaki, to sai ya isar wa mutum kalmomin abin da suka faru, sannan kuma ya sa shi yin dangana. Amma idan aka rasa mai hikima, yanzu nan sai ka ga ya ɓallo wani liki, saboda babu dabara, babu hikima wajen isar da saƙon a rasuwan da ake ma wani.
Misali, a ce mahaifinsa ne da su bai sani ba, kai ne zaka zama wanda zai fara gaya masa, har abada ba zai manta da kai ba. Ba wai ka gaya masa shine laifi ba, amma ka san hanyoyin da zaka gaya masa wanda zai sa shi nutsuwa da dauriya da karɓan kaddara da haƙuri da fatan lada a cikin abin da ya faru. Na'am, da haka tace kada a bawa mijinta labari, a bari ta kasance ita ce farkon wanda za ta fara sanar da shi wannan al'amari da ya faru. Waja'a, sai ya zo, wa qarrabat ilaihi asha'a, ta gabatar masa da abincinsa na dare. Wa akala, ya ci, wa shariba, ya sha abin sha. Summa tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u qabla zalik. Sannan ta shirya masa, ta yi masa ado, ta masa kwalliya fiye da yadda da ta saba masa ma, duk dan ta kawo hankalinsa daga barin tunanin akwai wani abu ma mummuna da ya faru da ita. Ana maganar mutuwa, ana maganar kwalliya, kwalliyar ma da tafi irin wanda ta saba yi masa da, duka don ta sa ya samu ƙarfin gwiwa a lokacin da za ta bijiro masa da magana, don ya samu daman yin haƙuri da take buƙata. Na'am. Fa waqa biha, sai ya sadu da ita. Walamma an ra'at annahu qad shabi'a wa saba minha, yayin da take cewa ya ci abinci ya koshi, sannan ita kuma ya sadu da ita, qalat, sai ta ce da shi: ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, ara'aita, shin kana ga, law anna qauman, da ce za a samu wasu mutane, a'aru ariyatahum ahla baitin, sai suka ba da aron kayan su mutanen wasu gida, wa talabu ariyatahum, sai suka nemi a ba su kayan da suka ba da aro, annahum an yamna'uhum, shin kana ga waɗanda aka ba wa aron ya kamata a ce za su hana masu kayan kayansu? Qala la, sai ta a bai kamata ba. Ma'ana, shin kana ganin idan a ce wasu mutane sun ɗauki kayan aro suka ba wa wani gida, to sannan su masu kaya sai suka zo suna neman kayansu a inda suka ba da aro, a dawo musu da kayansu, shin ya halatta ga mutanen wannan gidan su ce ba za su mai da kayan ba? Sai ta gaya masa wannan. Fakala, sai ya ce la, bai kamata a ce za su yi wannan ba. Fakala, sai ta ce: fa tasib ibnak, za ka kai fatan lada akan ɗanka, kai fata Allah ya baka lada akan abin da ya same ka dangane da ɗanka. Za ka yi ɗanka aro ne Allah ya baka, ko naka ne kai ka halice shi? Ba kai ka halice shi ba, Allah subhanahu wata'ala shine mai shi. Za ka zaman sa a wajen ka kai aro aka baka. Za ka duk ran da Allah ya ga daman ɗaukar nasa, to sai ya ɗauki kansa. Za ka baka da ta cewa akan wannan. To kaga salon yadda ta isar masa da magana cikin hikima, ba cikin abin da zai ɗaga masa hankali ba, kamar yadda wasu idan za su faɗi saƙon rasuwa ga ahalin wanda abin ya same su, to sai ga wani lokaci suna ɓallo liƙi ko suna jawo mutum ya faɗa cikin wani irin yanayi mummuna, wanda inda ya samu wanda zai nitsar da shi, to da za ka ga cewa ƙila zai karɓi abubuwan da sauƙi. Domin samun daman yin haƙuri da juriya a wannan babin yana ɗaya daga cikin abin da zai sa bawa ya samu lada a wajen Allah subhanahu wataala. Wasu ake dama kullum idan wani abu ya taɓa ka a rayuwa, ya zama za ka iya dauriya, za ka iya juriya, za ka iya yin haƙuri da wannan abin da ya faru da kai. Ƙala, sai ya ce fagadi ba, sai yi fushi daga baya kenan. Na'am. Sun makala, sannan ya ce: taraktini, kika banni, hatta iza talattaqtu summa akhbartini, kika banni duk sai da na gama wato gauraya, sannan zaki bani labari bibli akan abin da ya faru da rana. Wantalaka, sai ya tafi, hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har yazo wajen manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, fa akhbarahu, sai ya bashi labari bima kana, na abin da ya kasance. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: barakallahu fi lailatikuma, Allah ya sanya albarka cikin abin da ya faru da ku cikin daren ku. Tunda ya ba manzo Allah labari da abin da ya faru, haka kawai ta banni, nazo na ci abinci duk ta banni, har ta bari na sadu da ita, duk bata ga mun ba sai daga baya. Bayan manzo Allah ya ji, sai ce to Allah ya sa albarka a wannan saduwar da kuke cikin wannan daren. Kali sai ce fa hamilat, sai ta ɗauki ciki. Kala, sannan ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wata tafiya, ita tana tare da mijinta, A wannan tafiyan suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza atal Madina min safarin, kuma ya kasance ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya dawo Madina daga tafiya, la yatrukuha turukan, mana baya shiganta shigan dare. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga tafiya, to baya shiga gidansa cikin dare, yakan yada zango ko kafin garin ko a masallaci, sai gari ya waye sannan ya isa ina, sannan ya isa gida. Wannan shine ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fadanau min al-Madina, sai suka matso kusa da garin Madina. Wa daraba al-makhadu, sai naƙuda ya kama wannan mata, ita wato Ummu Sulaim, na wannan cikin da ta ɗauka a ranar da wannan ɗan nasu ya rasu. Ba ta bisa alaiha Abu Talha, dan haka Abu Talha ya tsaya domin jiranta, ko ta tsare Abu Talha a kanta don ya kula da ita. Wantalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin wucewansa shiga Madina yayi, sai ya wuce. Mana kenan kaga zai wuce ba tare da sun tafi tare da shi ba. Kare ce ya kula Abu Talha, Abu Talha yana cewa innaka la ta'lamu ya Rab, ya Ubangiji, hakika ka sani, annahu yujibuni an akhruja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja wa adkhula ma'ahu idza dakhala. Ya Ubangiji, lalle ka sani abin da yafi soyuwa gare ni a rayuwa shine duk lokacin da manzo Allah zai fita ce ina tare da shi mun fita tare. Sannan idan dawowa gari zai yi, a ce ina tare da shi muka dawo har cikin gari tare da shi. Wannan shine abin da nafi so, Allah ka sani. Wa qad ihtubistu bima tara, gashi kuma yanzu a nan an tsare ni da abin da kake gani ya Allah. Mana yanzu manzon Allah zai wuce da tafiya, shi ko ga abin da zai tsare shi, dan haka ba zai ci gaba da tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kenan. A taqulu Ummu Sulaim, daga nan sai Ummu Sulaim ta ce ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, ma ajidu allazi kuntu ajid, abinda daɗin nake ji yanzu ya daina, wannan dagunan nakudan da ya taso yanzu ya lafa, da haka yanzu na daina jin wannan abun da nake ji din. Sai ta gaya mijinta wannan. In talik, ta ce da shi shikenan sai tafiya. Wan talaqna, sai muka tafi. Wa daraba hal makhadu hina kadima, lokacin da suka isa garin Madina, bayan sun isa shikenan sai naƙuda ya kama ta. Wa waladat gulaman, sai ta haifi wato yaro namiji. Wa qalat li ummi, inji Anas, sai ce sai mamata ta ce mini, ya Anas, ya kai Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta taghdu bihi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda zai shayar da wannan jariri har sai ka kai shi tukunna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da can za a fara. Wanda muka sani al'adar Larabawa da yawan su su haifi yara ba su suke shayar da su ba. Akwai wanda suna nan zaman neman ƴaƴa a ba su domin su shayar, kamar yadda ban manta ba a tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan haihuwarsa an ɗauke shi aka kai shi a shayarwa a wajen Halima As-Sadiya a ƙauye a Bani Sa'ad. To haka wannan ɗabi'a Larabawa ne. To kina alama ya nuna cewa ita ma ba ita ce za ta shayar da shi ba, amma kafin mai shayar da shi, kafin a samu wanda za ta zo ɗaukan sa shayarwa, ɗauke shi sauri ke shi tukunna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walamma asbaha, yayin da gari ya waye, ya ce ihtamaltuhu, sai na ɗauke shi, wantalaktu bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na tafi da shi zuwa wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Wa zakara tamam hadis, sai ya ambaci cikon hadisin abin da ya wuce a baya. Menene cikon hadisin? Ya kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ɗauke shi, ya tambaye shi, shin akwai abin da ka zo da shi? Yace akwai dibinai. Ya karɓi wannan dibinon ya tattauna. Bayan ya tattauna dibinon, sai ya zaro shi daga cikin bakinsa, sai ya sanya yatsansa a bakin yaron, ya dinga waina yatsansa a cikin bakin yaron. Shi manzo Allah tsira da minci Allah subhanahu a gare shi. Wannan shine abin da ake kira da suna at-tahrik. To sannan sai ya sa masa suna Abdullahi. Mana wannan shine cikin abin da ya faru a wannan hadisi. Bayan nan malam ya kawo wasu fa'idoji A cikin wannan hadisi kamar haka. Na farko, ya yi magana akan albarka ta yawun Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya kasance sahabbai, Allah ya kare da a gare su, suna neman albarka da yawun Annabi, yawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna neman albarka da shi da kuma zufan sama. Zufan sama sahabbai suna neman tabarruki, ma'ana su samu albarkar rayuwa da zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma da yawun manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa idan yayi zufa, to suna kokuwan katsa zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin idan suka tafi da shi yana zama musu wato abin da suke neman albarka da shi. Zufan suna shafawa a jikin rigansu, wasu suna lasansa, wasu suna gogawa a fatan jikinsu. Yakan zama yayi ƙanshi fiye da turare mafi ƙanshi da aka sani. Zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi ƙanshi fiye da turare, kowane irin nau'in turaren da aka sani wanda ake amfani da shi a duniya. To don haka shi yasa suke kai masa 'ya'ya, domin ya sa yawunsa a jikin waɗannan 'ya'yan ko sa samu albarka. Kamar yadda muka gani akan wannan ɗan na Abu Talha, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa masa yawunsa a bakinsa, Allah ya sanya masa albarka har ya haifi 'ya'ya tara, dukkan su mahaddata Alƙur'ani mai girma. Don haka shi yasa sahabbai suka kasance wani lokaci idan alwala ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, to suna kokuwan kwashe wannan ruwan da ya zuba daga jikin gaɓoɓin alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna neman albarka da shi. Gashin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana albarka, ana neman albarka da shi. Duk wani abu na jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana neman albarka da shi. To a yau idan wani ya zo ya baka wani abu ya ce wannan takalmi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rawani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zobe ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko abin da za a bincika a kai shi ne ya tabbata wannan abin da ake faɗa a yanzu ya tabbata. Idan da akwai dalilan da za su samar da cewa tabbas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, to za a iya neman albarka da waɗannan. Amma idan babu tabbaci daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke, ba a neman albarka da abun wani kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nagartan sauran al'umma cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a neman tabarruki da su akan wasu al'amura nasu na yau da kullum. Ina fata mun fahimta. Dalili shine sahabbai su ne kyakkyawan abun koyi. Shin ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito cewa su an yi tabarruki da abubuwan da Allah ya ba su ko abubuwan da Allah ta'ala ya hore musu na su zuba ruwa ko su sa hannu a cikin abinci a daka wawa da sauransu? Ba ruwaito cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi waɗannan abubuwan ba. Wannan yake nuna kenan abun ya takaita ne daga wa? Daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Duk da cewa akan shi wannan abun da ake kira da suna at-tahnik, a haifi jariri a tauna dibino, a sa masa zaƙin dibino a cikin bakinsa ya haɗe shi, wannan sunna ce ga kowa yana iya wannan aikin. Da me dan da ta takaita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to da ya zama khususiyan annabi kenan, da wani bai da ikon yin wannan. Amma dai sahabbai sun fi so ba su su wa ƴaƴan ba, su kai wa manzo Allah lokacin da yake da rai, shi ya musu don fatan albarka da yasu za su samu daga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake nuna cewa kowa ma zai iya yin wannan yanzu. A maka haihuwa, to yana daga cikin abin da ya kamata kai ma jaririnka, ka tauna dibino, ka sa masa zaƙin a cikin bakinsa ya haɗiye. Ana so ya zama wannan shine abu na farko da zai fara shiga cikinsa kafin me? Kafin ruwan nonon da za a zo a fara bashi ma daga baya. Ya zama wannan shine abin da ya fara shiga cikinsa. Malamai sun ce akwai hikimomi da yawa a ciki. Su ce zai lausasa masa a hanji, wanda yana ɗaya daga cikin hikimar da ya sa kenan zaka ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya wuni da azumi, ya zama farkon abin da zai fara buɗe baki da shi kafin abinci ya zama menene? Dibino. Ya zama dibino ne. Ya zama shine abin da zai fara da shi kafin me? Kafin wani abincin da zai ci, saboda ɗaukar lokacin da ya mai tsawo yanzu babu abinci tattare da shi, yana buƙatar wannan idan ya wuce kamar ya share masa hanya ne, duk wani abu da zai zo ya wuce lafiya lau, babu wani abu da zai faru. Na'am.
Bayan wannan sai kuma a hadisi na gaba, wanda shi hadisi ne na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, laysa shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Laysa shadidu bis-sur'a, ba wai wato mai tsanani shine mai kayarwa ba, mana mai ƙarfi bai zama dan shi yafi kowa kada mutane a kokuwa ba. Yau ake faɗa da shi ya kada wani, gobe ma in suka buga da wani shi yake buga wani da ƙasa. Kullum in aka faɗa da shi to shi yake rinjaye, yake galaba, shine mai kayarwa, sarkin kada jama'a kenan. Manzo Allah ce wannan ba shine sarkin ƙarfi ba, a'a, ba shi ba ne. Walakin sai dai innama shadidu, sai dai wanda yafi kowa ƙarfi, allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda idan wani abu fushi ya taso to zai danne fushinsa. Wannan shine mai ƙarfi. Mun gane ko? Wannan hikima ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yafi kowa jarunta a cikin mutane shine wanda in wani abu ya taso zai haƙuri, zai daure, da zai biyo zuciyarsa ya aiwatar da duk abin da ta yunƙuro masa, sai ya cika abin da zuciyarsa ta raya masa. To hakikanin mai ƙarfi wannan ne, mai iya jurewa al'amura idan suka taso, baya iya zartar da abin da ke cikin ransa da abin da ransa ta raya masa. Ba wai ya maki wannan, ya buge wannan, ya fi ƙarfin wannan, ya kwantar da wannan, ya hambare wannan, ya kashe wannan. A'a, wannan ba shine mai ƙarfi ba. Hakikanin mai ƙarfi shine mai danne fushinsa a lokacin da fushin ya taso masa. Wasura'a, Imam Nawawi ya faɗi kalmar domin ya fassara ma'ananta, ya ce as-sura'a bidan misadi ana yi masadun damma, wa fathir ra'i ana yi mara'un a fatha. Yace wa asluhu inda al-arab, asalin kalma a wajen Larabawa, man yasra'u an-nasa kaseeran, shine wanda iya kada mutane da yawa. Duk lokacin da za a yi kokowa da shi to shine mai galaba akan mutane, amma shi ba a yin galaba akan sa. Na'am. Wannan hadisi ya zo a babu sabar, babin haƙuri. Kaga kai tsaye zaka fahimci cewa abin da yake nunawa shine duk lokacin da wani abu na fushi ya taso maka, ka zama mai haƙuri, to kai ne jarumi a wajen Allah, kai ne mai jarunta. Hakikanin jarunta, duk wani abin da zai taso maka na fushi to ka danne, kai haƙuri, kada ka zartar da wannan fushin da aka, to kai ne jarumi. Ba wanda zai zartar da fushi shine a wanda ya cika ba. Dan yanzu zaka ga mutum yana ta kumfan baki, yana ta surutu, yana cewa ba ya sa ga min in bari ba, wane mutum ya faɗa in bar shi? To me ake jaruntan taka shine ka daure a faɗa ma duk abin da aka faɗa ba za ka mai da martani ba, aikata maka duk abin da aka aikata, bakinka alaikum, kana shiru baka ce komai ba. Wannan ita ce jarunta. Amma a faɗa ka faɗa, in amma sai ka mai da martani, a kai ba jarumi ba ne. Sannan kuma a cikin halinka ya nuna babu haƙuri. Abubuwa nawa aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cutarwa a aikace da kuma abin da aka yi ta faɗa a baki, ko kula mutane baya yi, kawai abin da ke gabansa shi yake ƙoƙari ya ga cewa ya tabbata. Domin ɗabi'ar ɗan adam idan ya kasance zai dinga kula abin da wani yake masa, ya zama kamar kare ne. Duk lokacin da wani ya ɗaga wani abu a kansa, sai ya masa me? Sai ya masa haushi. To sannan idan zaka saurare shi a duk lokacin da zai maka haushi, to zaka jima baka matsa ba, kana na aure guda, ko baka ba ne? Duk lokacin da za kula shi zai maka haushi. In ka da wani abu a kansa, in ya juya, kana juyawa zai sake mika da haushi. To ya rage naka, kuka za ka taɓata lokaci a kansa, ko ka duba me ke gaba gare ka, ka wuce ka yi tafiyarka. To don haka idan ka tsara wani abu na al'amari, zagin masu zagi, surutu masu surutu, abin da wasu za su yi na musgunawa a gare ka, baka da matsala da wannan, baka buƙatar sai ka tsaya kana ɓata lokaci a kansu wajen mai da martani. Ka tinkari abin da ka tsara kawai, ka zartar da abin da ke gabanka. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan hadisin a Suleiman ibn Surad radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ce kuntu jalisan ma annabi sallallahu alaihi wasallama, na kasance zaune Tare da Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Wa rajulani, da wasu mutane guda biyu, yastabbani, suna zagin juna, wannan ya naka wannan, wannan ya naka wannan. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhuhu, ɗaya daga cikin su hakika wato fuskar sa ma ta yi ja, fuskar sa ta murtuke saboda abin da yake ɗauke da shi na fushi, na zage-zage da suke tsakanin junansu da abokin zamansa. Wantafakhat audaju, jijiyoyinsa sun tashi, kasa idan rai ɓaci sai ga jijiyoyi sun miƙe. Wannan ga manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallama haka ta faru. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mutum Allah sabbata a gare shi ya ce, inni la a'lamu kalimatan law qalaha dhahaba la dhahaba anhu ma yajid. Hakika na san wata kalmar da mutumin nan da fiskarsa ta murtuke, jijiyoyi suka kumbura, da zai faɗi wannan kalmar, da abin nan da ke tare da shi wanda yake ji, da abin ya tafi. Kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zahaba minhu ma yajid, duk wannan abin da yake ji zai tafi daga barinsa. Wa qalu lahu, sai suka ce da shi mutumi kenan, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da minta Allah sabbata a gare shi ya ce, ta'awwaz billahi minash shaitanir rajim, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai suka gaya masa. Mana yanzu an gaya mana hanya cewa duk lokacin da wani abu na fushi ya taso mana, yana daga cikin abin da zai iya zama mana makarin wannan cewa me? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ce, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. In ma wani fisga daga shaitan ta fisge ka, to kai a'udhu billah. Domin shi wannan fushi din asali abin da ke kawo shi wani garwashi ne daga wutar jahannama yake dukan zuciyar ɗan adam. To shikenan sai ya fusata, ya tafasa kenan. To sai gangan jikinsa ma ya tafarfasa, to sai ga jikin wani ya kama rawa ma, yana nema zai naushi, yana nema zai yi doka. To shi yasa ake cewa idan rai ya ɓaci, idan mutum a ciki yake gida kenan, to ya fita waje. Wani abu ya haɗa ka da matanka, to ba wai jarumta ba ne shikenan ka tsaya ka mata dukan tsiya a gida. A'a, wannan ba shine jarumta ba. Jarumtan tana bin ka kana daurewa har ƙofa, tana gaya maka kana shigewa, tana janka kana ƙoƙarin kubcewa, baka rama ba, baka yi kuma, to ita ce jarumtar taka, sai ke wuce. Wannan ita ce jarumta, amma ba maganar cewa ai bata isa ba, habawa ne ita, ka hau ka wasa jininka a kanta. A'a, wani ya mata dukan tsiya kamar haka aka aiko shi wannan aikin, ba wannan ba ne. Jarumtanka shine ka kauda kai daga barin abin da take yi, kai lissafi da naka hankalin kai a matsayin ka namiji mai cikakken hankali, ka kalle ta a matsayin mai larura. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naqisatu aqlin wa din, waɗanda suke da ƙarancin hankali da addini, suna da tawayan hankali, suna da tawayan addini. Ka ɗauke ta a wannan babin sai ya zama da shi zaka yi mata hukunci, ba sai kun samu wani abin da za ku yi ta artabu ba. Sannan koyarwa ce ta musulunci, in a tsaye kake ranka ya ɓaci, ka zauna. Idan kana zaune fa, kai yaya? Ka tashi. A ka tashi kuma ka sake tada fitina. Ka kwanta, sai ka kwanta. Na'am, ko kai alwala. Domin wannan fushin garwa shine daga jahannama yake dukan zuciyar ɗan adam, yake fusata shi. To kaga kenan dama idan gobara ta tashi, da me ake kashe ta? Da ruwa. Don haka idan ka ji ka tafarfasa, nemi ruwa a buta kai alwala, wannan abin da kake ji zai tafi da idan Allah. Canja yanayinka a lokacin da fushi ya same ka, da idan Allah zai canja wannan abin daga tattare da kai. Shi yasa in wasu suna faɗa, ku yi ƙoƙari ku ja ɗaya, ku samu waje ku zaunar da shi. In ya zauna magana ta kai, in dai yadda ya zauna magana ta kai, ko baya so da ƙarfi a zaunar da shi, in aka zaunar da shi abin zai wuce. To sannan da zai faɗi wani kalma na ambaton Allah, ko zai faɗi wani kalma na neman tsarin Allah daga sharri shaitan, da idan Allah wani abu ma zai kawo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san kalman da wannan da fuskar sa ta murtuke, jijiyoyinsa suka kumburan nan, da zai faɗi wannan kalman, da abin da yake ji zai tafi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni na ga wani irin ya salo raba faɗa a Saudiya na ban mamaki.
Ana nan ana ta zage-zage, ko ana nan a jikin juna, ba dai kawai ba tukuna, amma ana ta faɗin maganganu munana. To sai ga jama'a sun zo su kuma sun tsaya a gefe, sai su kama ɗaya: "Ya Muhammad, salli ala nabi, salli ala nabi", wai kai salati wa annabi. Ana faɗa amma ana cewa yayi salati, ana cewa yayi salati ga annabi. Salo ne na raba faɗa. To sai ga saboda ransa ya ɓaci, ba zai dai salatin ba, yana nan tukuna yana ta fushi, yana ta fushi, yana ta mai da martani. To in aka yi sa'a ya faɗa, to magana kuma ta ƙare. In dai ya faɗa, to magana ta ƙare, wannan faɗan ta ƙare. Salli ala nabi, yana nan cikin fushi tukuna, ba zai faɗa ba. To can aka yi nasara akan sai faɗa, to za ga faɗan ta ƙare, faɗan ta ƙare. Saboda haka a yanayi na fushi idan ya samu ɗan adam, abin da ake buƙata shine ya ƙoƙari ya kawar da wannan fushin, saboda shi haɗe fushi yana ɗaya daga cikin manyan al'amura da ya kamata a ce musulmi ya siffanta da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan sai hadisi Mu'az ibn Anas radiyallahu anhu, Allah da shi ailo a wannan babi na as-sabr, anna nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da minci Allah sabbata a gare shi ya ce: "Man kazama ghaiza", duk wanda ya haɗe fushi. Kaga fushin ba shi so ake ka kama shi ka haɗe, ba magana cewa lokacin da ya taso ka fito da shi waje ba ne ba. A so ake idan fushin ya zo ka kama shi ka mayar ciki ka haɗe shi ya tafi. Allah ya yabi wasu mutane daga cikin su, ya ce: "Wal kazimin al ghaiza", masu haɗe fushi, "wal afina anin nas", masu yafiya wa mutane, "wallahu yuhibbul muhsinin", Allah na so masu kyautatawa. Don haka haɗe fushi yana ɗaya daga cikin siffar manyan mutane. Idan aka maka abun ka haɗe. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su zama masu siffatuwa da irin waɗannan siffa. Da ana samun irin wannan, to da rigima da musifu da yawa a cikin al'umma za su yi sauƙi sosai. Rigima tsakanin makwabta a gida zai yi sauƙi, rigima tsakanin makwabta a gwana zai yi sauƙi, rigima tsakanin makiyaya da masu noma zai yi sauƙi. Rigingimu da yawa da suke faruwa a cikin al'umma da za a samu sauƙin su a sababin wannan kalmar, idan da za a samu dama ambatonta, ko kuma a sababin wannan yanayi idan da za a samu jure masa da haɗe wannan fushi. Na'am, manzo Allah ya ce duk wanda ya fushi, wanda ya haɗe fushi, wa huwa qadirun ala an yunqidhahu, ala an yunfidhahu, yana da iko da zai iya zartar da wannan fushin, amma sai ya haɗe shi. To idan ya haka, ya tashi da wata garaɓasa mai girman gaske, yana da kyau kowa ya saurare ta. Duk wanda yake da ikon zartar da fushi amma sai ya haɗiye ta, ga abin da zai faru da shi na alheri. Da Allah subhanahu wataala, Allah mai girma da ɗaukaka wanda tsarki ya tabbata masa, zai kira shi ala ru'usil khalaiki, a saman halittu, yawmal qiyamati, ranar kiyama, hatta yukhayyirahu min al-huril aini ma sha, har sai an bashi zaɓin iya abin da ya ga dama a cikin matan aljanna, hurul aini, ya zaɓi abin da yake so. A sababin me? A sababin wannan haɗe fushi da yayi, Allah zai bashi sakamakon gidan aljanna da duk wata ni'ima da alatu da ake samu na aljanna, Allah subhanahu wataala zai sa da shi da shi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadithun hasan. Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi suka rawaito. Imam Tirmizi ta hadisi ne wanda yake hasan. To haka kenan kaga haɗe fushi yana gadarwa mai shi alheri da yawa. Sannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah da shi, ya ce anna rajulan, wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi, kale ya ce: "Ausini, manzo Allah, ina so ka min wasiya." Wasiya shine ya faɗa masa wasu abubuwa da za su masa amfani a rayuwa. Mai manzo Allah ya ce masa? "La taghdab." Nasiha kake so, wasiya kake so? Eh, to wasiya ta gare ka shine, malaka, kar ka yi fushi. Mene manzo Allah ya ce masa? "La taghdab." Faradda da mirara, ya dinga maimaitawa: "Manzo Allah, wasiya nake so ka mini." Yace: "Eh, wasiya ta gare ka wani, ka zama baka fushi." Can an jima sake cewa: "Manzo Allah, ni ina so ne ka min wasiya." Sai ce: "Wani, a rayuwarka ka zama baka fushi." Duk abin da ya sake maimaitawa, ba wata kalma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa a wasiyar da yake so ya ji a wajen manzon Allah da ta wuce wannan. Domin ba komai ba ne, abu ne mai girman gaske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Saboda duk wanda bai zama yana da yawan fushi ba, to wallahi ya sa a rayuwa. Amma da kankanin abu zai taba shi, ya akwai matsala. Allah ba mu ikon samun wannan ɗabi'a a rayuwar mu.
Sannan hadisi Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah subhanahu a gare shi ya ce, ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'mina, bala'i ba zai taba gushewa mumini namiji da mu'mina mace ba, fi nafsihi, a rayuwarsa ba, wa waladihi, ko yayansa ba, hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a, har ya haɗu da Allah madaukakin sarki babu wani zunubi ɗaya da ya rage tattare da shi. Don haka jarrabawa ga mai imani namiji ko mace ba zai gushe ba cikin jarrabawa, ko a rayuwarsa, ko a 'ya'yansa, ko a matansa, ko a dukiyarsa, ko a wani al'amari nasa. Kullum ba zai gushe ba mai imani a cikin jarrabawa da Allah zai dinga masa, yana haƙuri, to har ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala ba shi da wani abin da ya rage na zunubinsa. Domin a duk lokacin da jarrabawa ta faɗa gare shi, to sababi ne na a yafe masa zunubansa, a kankare masa su, a girmama masa ladansa, a ƙara masa alheri mai yawa. Da sauran lokaci da ko yayi sauran minti nawa? Minti 2. Ina ga za mu iya tsayawa a nan saboda abun nan. Saboda haka waɗannan hadisai da muke karantawa, ɗan uwa musulmi, a wannan babi, babu sabar, babi da ke magana akan haƙuri, hadisai ne da ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun sanya su al'amuranmu na yau da kullum. Kullum muna faɗa cewa akwai gajin haƙuri a cikin al'ummar musulmi a yau. Musiba musiba, za ka ji an ce makwabci da makwabci ba sa magana kwata-kwata, har ma ka ji an ce ko ga maciji ba sa ya tsakanin junansu. Mana kaga saboda muguwar tunani cewa kenan inda zai taka maciji ba zai ce masa wane maciji zaka taka ba fa, sai ya shiru kawai, ya so ya taka ya kashe shi. Ai shine ma'anar cewa ba sa ga maciji da juna. Kaga mugunta ta kai inda ta kai kenan. Yanzu ga kisa kisai a ina? A wuraren shari'a duka nawa? Na musulmai. In ka je kotuka duka rigingimu na musulmai. Da yawa daga cikin nau'ukan waɗannan abubuwan ƙarancin gajin haƙuri ya jawo su. Shi dai wai ya ɗauka jarumta ce, in an faɗa masa zai rama, in an masa kuma zai ɗauki mataki, ko me ya faru ba zai bari ba. Ya ɗauka wannan shine isa. Wallahi ba shine isa ba. Hakikanin isa shine abubuwa suna faruwa da kai kana juriya. Kar ka ɗauka cewa wai in ana haka za a rena ma wayo. A'a, wannan shine halin annabawa, wannan shine abin da ya kamata. Akwai wanda ko a masallaci ne, in kun zo fita wani ya taka shi, wallahi sai ya rama. A ce dai fita ne za a ƙofar masallaci, bai sani ba, wani ya taka shi, sai ya dawo sai ya mai da kamansa ya taka. Saboda tsabar kawai shi ba zai iya haƙuri ba, wai komai aka masa shi sai ya rama. A masallaci ba ana sallah, a masallaci ana sallah, a wajen daidaita sahu kafarsa ta hau kan kafan ɗaya bai gane ba, ya ɗauko nasa shi ma ɗora akan wannan, ya ɗora akan na wannan, ya rama kenan. Wajen daidaita sahu ne kafarsa ta hau kan ɗaya, ta hau kan kafan ɗayan, shi bai ankara ba, sai ya sauke kafarsa, shi ya ɗauko nasa shi ma ya ɗora, sannan ya sake sauke. A je cewa shi ma ya rama, ko ba ka ba ne? Yana cikin duhu, da wani zai hasko toci daga nesa, to a shari'a ita ne abin da zai fito daga bakinsa, ba zai yi haƙuri ba tukuna. Wani dan abu kazan kazan ne wanda yake haska, wani dan abu kazan ne yake abu kaza, saboda gajin haƙuri. Don haka muna buƙatar zama masu haƙuri, ba don kuma saboda fa'ida da alheri da ke cikin haƙuri. Wannan daga ciki Allah ta'ala ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika ladan masu haƙuri ba irgawa, ba lissafi, bayarwa kawai ake yi. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa wanda za su zama masu yin haƙuri, masu yin juriya a kowane irin al'amari idan ya taso a gare mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da ya zama kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma a ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.